A gidan sarki ce ko? A ina zuwa ga gidan sarki, ga gidan sarki. Mace da kamar maza kwari ne babu. Ta mata zakanya mai ƙwace wa zaki ƙoto. Na biki ne na dariya, kina ɗan tauri. Ta mata zakanya mai ƙwace wa zaki ƙoto. Mace da kamar maza kwari ne babu. Ta yi bandiga ta yi masu. Yaƙi take jira bai zo ba, Allah ya kiyaye shi. Gado girman Allah, kowa ya bar gida gida ya bar shi, o ai ya bar. Yaya sunanta? Khadija ne mai jeji. Je ki Khadija uwar ɗaki na. A gidan ku an daka maganin ƙarfe a fefe, gida gida ake rabawa. Kin gaji farauta, Khadija, kin gaji zuwa jeji, ba ki saba gudun banza ba, mai shiga lahira ta taho da kifin miya. Ta rago ta gare ta gani a barwa ma'aikin Allah, ko an ji ya bare an yarda. Ga muka ga ya Khadija, Khadija uwar ɗaki na, ya gidan sarki Bilya mai jeji. Da durwa da duna da jankari. Durwa da duna da jankari. Uwarsa a dandali. Sun ci uwarsa a dandali. Khadija mai jeji, ni ba ke nake ɗoro ba, jan gidanki nake dubawa, a daɗi ya fi dukan sanda zafi. Ta matar zakanya mai ɓacewa zaki ƙoto. Ga mai shiga lahira ta taho da kifin miya. Ta rago ta gare ta gani a barwa ma'aikin Allah, kamar ki ba za a kuma ba. Kamar ki ba za a kuma ba. Kallabi tsakanin rauna, Khadija ko kin yi shawara kin tuba. A gurin nan babu abokan gaba, inda su ma ƙarya suke ba za su iya ba. Khadija ne kiran cikin ƙyale ni. Gado girman Allah, kowa ya bar gida gida ya bar shi. Wai Khadija ko ba za ki iya ba, idan dai ba za ki iya ba ki koma gida ki kwance. Ni na yi mazagaya na biya bashin maɗauka ke ko sun yi dubu sun taru. Ya za Khadija, Khadija, ina kiran ki, ina kiran ki. Taho dai, taho dai, taho dai. Na'am.
Ya kake so a ne da zuli?
Alheri kawai za a yi, ba gurin tsiyar ba ne, muna gidan sarki Buliya. Subhanallahi. Ɗalibin magajin gida yayanta ne. Ba ta kare azumi, gyaran baki ce, sai na biyu da safe, na biyu da yamma, na biyu da daddare, in yi uku da asuba. Na'am. Haba dan baba mai kaman baba. Ga kura ga yayanta ga Abdallah ga makama. Ga su nan yan uwan juna ne ka gani. A wajen sarki Buliya, sarki Buliya mai jeji, mai gidan mutan Bacirawa, ya biya ni sai ma.
Wallahi ga baban namu nan, wallahi Allah.
Uban gidan Alhaji Abdulhadi ta Madau, ta Madau uban ɗaki na, ko na ya bare na yarda. Ni ban ba ku gudun banza ba, na Bacirawa ko lahira tana gurna, ni ban ba ku gudun banza ba. Ko an ji ya bare an yarda, zazzaɓi baka san yaro ba, baka san uban yaro ba. Kan jira maroƙi na, ka ambaci wani, ka ci dangatan wando ka ya jaki. Ka ambaci wani a baka kuɗi a baka sutura, ka ambaci wani a ce sai ka nemo shi, ka biya ni sai madalla. Khadija, koma gida lafiya lafiya. Ba an yi rance da ke ba ɗan jarida labari, ko kin iya bare kin yarda.
Jazuli, ita wannan da ka gani kakata ce. Kuma ka ce wai tana zuwa lahira.
haka Cirani ba da kifin miya.
ta ebo To yake kaka ta ya kihin nan ai ba mu dai ko abin yake.
A za a ba ku.
Ni abin da ya ban mamaki. Na ji mai ƙaho ya zo ya gagata ki, ya zuba maki ƙaho, idan ki ya rumtse, kina tunanin ki ansa kira amma kuma ya shiru. Wai ake kiran mata suna kin ansawa ne, kuma gidan sarkin dawa sun tafi.
Ƙara dai su zauna. Ƙara su zauna.
Zauna.
Eh.
Saboda
Ɗan gado.
A'a, saboda aban mazan su yi sai yanzu ai gashi na sun yi.
An ce nama da ƙasa shine nama.
Matar rago ba za ta dafa ba.
Wai matar rago ba za ta dafa ba. Kin taɓa soya naman gada gidan?
Gyara ba.
A za a soya amma ba soya yanzu ban Allah da.
To ya kike gani in kika tashi aure, kina so ki aure mafarauci tunda farautar nan da kin santa gidanku take, ko ya abin yake, ko kina ganin ke ba ki auren mafarauci saboda yawo? Yanzu gashi angon da aka daura aure an ce wai Kaduna zai tafi farauta, kuma na tattauna da abokan sun ce wai basu yahe mishi ba, anguncin nan zai tafi. Ya kike ganin abin? Ke zaki aure mafarauci ko dai kin haƙura?
In Allah ya bani zan aura tun da gadon gidan mutu.
Gaskiya ne. Da shi kenan. To Khadija, mun ne muke fatan alkhairi, mun gode. Za mu zo mu ji sunanka.
Muhammad.
Muhammad.
Tsaya an baki wani abu.
Muhammad, ai Muhammad din ne ga kada su da canza da gani an saba yi wa Annabi salati. Wace alaƙa ke tsakaninka da Alhaji Abdullahi?
Yayana ne, yayana ne, yayana ne. Gaskiya ne.
Wace alaƙa ke tsakanin Alhaji Tamare da babanka?
Sai kai kuma.
Yaron shi ne. Kaga tare suke, yaron shi ne.
Yaron shi ne.
Gaskiya ne.
A farauta da ina da ina
Shi ma mai dawa ne.
Gaskiya dai
Ka ga idanun
gaskiya ne.
Amma na ga jikin ka hatsi yake.
Ai na ga gidan huɗu ba.
Me yasa?
Allah ne ya ba mu sa'a.
Wallahi goyon baya ne dai ba su ba, shi ne dalili.
Ba su ba da goyon baya a Amma akwai shirin zuwa nan gaba koko?
Gaskiya ne. In Allah da ko gobe.
Da shi ke.
Ko a yanzu yanzu in Allah ya
To babban suna ne maka fata alkhairi.
Da girman Allah, kowa bar gida gida ya bar karaman makarkama mai ɓata babban. Na ya karaman makarkama, ya karaman makarkama mai.
Kuma shi ke hira da shi ta zaune.
To. Bagar kibiya koma gidanki na bara, kurare ma uwar kuraye. Ka biya ni sai ma'adalla, baka saba gudun ba.
Kamar da kuke gani, ga mu ga mai gayya mai aiki, wato Sarki Buniya, sarkin dawan Bacirawa. Kuma insha Allah za mu dan tsinkula kaɗan, amma za mu hira da sarki kamar ta rabin awa don mu ji ina ya sha wuya, ina ya bada wuya. Sarki, ka ce kai duna mai ba karanka aiki, ko wani irin aiki kake ba karen nan ne, sarki?
To aikin ai bai wuce na kama ƙwaro ba.
Na'am.
Eh.
Sarki.
Aikin da za a ba kare.
Sarki, an sani farauta abu ne faɗaɗaɗɗe.
Gaskiya ne.
Kuma akwai farautu kala-kala, akwai farautar kere, akwai farautar tarko, akwai farautar halbi. Wani ɓangare sarki ya fi shahara?
A'a, mu farautar mu ta kere ce kawai. Eh, ta kere muke yi. Ba mu da ba ma sa wani komai. Sai kere sai kare. Eh.
Sarki, a matsayin ku na sarakan dawa, idan aka ce yau an je daji, irin abin da yake faruwa, duk da ma ku Kano an san kuna da al'adar idan za ku fara farauta kukan ɗan yi addu'o'i, kukan yi sabkoki da sauran abubuwa don Allah ya kare ku daga ƙwarin naman daji. Idan ya kasance an kama nama amma nama ya yi ma wanda ya kama ƙwari, wata hanya ake bi a warware mishi wannan matsalai?
Ito, babu laifi, kuma ai ana ɗan guzurin wani abu dama bayan addu'a da ake yi, ana guzurin wani abu wanda in hakan ta kasance ko a turara ko a bayi ya sha ko dai a san dai abin da aka yi, ba a rasa ɗan abin yi. Eh, insha Allah.
Sarki, ana ganin cewa wasu abubuwa suna faruwa a mafarauta, kamar misali abin da ya faru a Oromi. Idan aka bugo maku ya kuka ji labarin wannan abu ya faru, ya kuke ji a zukatanku, duba da cewa wa'annan wa'anda abubuwan nan da ke faruwa da su ƴan uwanmu ne mafarauta, kuma an ce wai in jifa ta wuce kanka, a in jifa ta wuce wani tana iya zuwa kanka, ya kuke tsinta kanku idan aka gaya muku irin wannan abu sun faru?
Muna matuƙar farin, muna matuƙar baƙin ciki, domin shi harka duk ta rayuwa ɗan adam ɗan adam ne, ko da ma ba musulmi ba ne aka taɓa a cikin mafarauta, in ka ji ba za ka ji farin ciki ba, za ka ji daɗi ba. Muna baƙin cikin yin wannan abu haka. Gaskiya ne, ba ma jin daɗi ko musƙalar zarratin. Mutum sai ya ji kamar ya tashi ya tafi shi ma ya je ya ba da gudunmawarsa a wajen. To amma dai Allah bai nufa ba wannan duk hakan ta faru a kansa, kuma Allah ya kiyaye.
Sarki, an ga cewa mutanen Bacira wannan gaba ɗaya sun goya maka baya, suna jin cewa za su iya ba da rayukansu game da kai. Ya alaƙa take da wa'annan mutane naka na Bacira?
Alhamdulillah, muna zaman lafiya kowa da kowa. Muna zaman lafiya yara da manya, maza da mata. Maza dai su ne dai abokan mu'amala dai ta ko da wani lokaci, da yara da maza, manyan mutane da ƙanana. To amma dai muna zaune da kowa lafiya, domin ko da dai an ɓata wa mutum ita rayuwa, ko da an ɓata maka kai ma ka ɓata. Idan ka ɓata za ka yi, in an ɓata maka za ka yi haƙuri, in ka ɓata kuma kai ma za a yi haƙuri. Wannan shine tare.
Sarki, a ƙarshe akwai Alhaji Tamado wanda yake garin Saudiya yanzu haka, Abdulhadi Tamado yana kallon mu. Wani fata gare ka ga wannan bawan Allah da ya so ya zo bikin nan, amma wasu dalilai da uzurruka suka sa bai zo ba, kuma mu kamar matsayin wakilai ne gare shi, mu ne idanun shi a wannan biki, duk abin da aka yi tamkar gaban shi ake yi. Wani fata gare ka ga wannan bawan Allah da Allah ya cire cikin ku ya maida shi cikin Larabawa?
Masa fatan alkhairi, abin da ya je nema Allah ya bashi, abin da ya je nema Allah ya bashi, mu kuma Allah ya sa mu ma Allah ya bamu ikon mu ma mu je, ko da in mun je ma zama za mu yi ba, mu je mu yo mu ba da farali mu dawo gida. Allah ya bamu wannan iko. Shi kuma Allah ya dawo dai mana da shi lafiya, domin abin da yake alhamdulillah ya kyauta, ya kyauta mana da kyau da kyau, domin hankalinsa yana nan gida Najeriya, hasali ma nan Kano, nan Kano ma kuma nan Bacirawa.
Domin Saudiya zuciya tana
Kano. Lalle wannan gaskiya ne, haka ne.
Sarki, a ƙarshe na ji da Zulu mai ƙahon busa ya ce wai an daka magani cikin waiwai. Maganin nan da rabon mu aka dafa aka daka ko kore ya abe yake ne?
To ko ba a raba da ku, ko da an daka ba a baku wannan ba, in Allah ya sa rabon ku ya kama, ai sai a ɗebo a baku ko kuma a gaya muku ku je
Kashe kura.
Masu kallon Jamilu Baushe, suna na ɗa watan malama na garin Katsina. In yanzu kuka laluba mu a Jamilun Kulu TV a TikTok, a YouTube, a Facebook, insha Allah za ku tuzuli da abubuwan da muke dorawa. Sarki, za mu ba ka huta, amma za mu dan tattauna da kai kuma bayan wannan insha Allah, ko da ta rabin awa ne, sai ku biyo mu dan ku jira tattauna mu da sarki za ta kasance. Muna godiya. Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, Jamilu Baushe suna na, dan autan malama na garin Katsina, kamar da aka sani aka saba dai. Idan yanzu kuka lalube mu a Jamilun Kudu TV a TikTok, a YouTube, a Facebook, insha Allah za ku tozali da abubuwan da muke dorawa. Kamar yadda muka alƙawaranta muku cewa za mu zo wannan gari na Kano, to kuma gashi mun zo, gashi da ɗaya daga cikin wanda kuka ji sunan shi a lokacin da muka kawo muku sanarwa, wato Sarki Buniya, wanda shine jagora na wannan unguwa ta Bacirawa, duk nan area shi shine ainihin jagora. To ku biyo mu sannan a hankali don jin yadda tattaunawar tamu za ta kasance tsakaninmu da shi. Sarki, mai maka barka da wannan lokaci.
Masha Allah, na gode.
Sarki, kai tsaye za mu tafi a cikin shirin. Ya aka aka tsinci kai a cikin farauta? An gada ne ko takakawa aka yi mata?
A'a, ni ban gaji farauta ba.
Na'am.
Eh, farauta dai Allah dai ya hukunta zan zama mai yin farauta.
Na'am.
Ni karambani ne irin na ƙuruciya isa aka shiga.
Na'am.
Kuma ga nan kuma alhamdulillah mun yi wa Allah godiya, alkhairin da muka samu a cikin farauta mun gode wa Allah.
Na'am.
Domin ko ba a samu komai ba, an samu arziki na jama'a.
Haka.
Ina tare da jama'a kuma ana zaune da su lafiya kamar inda muke ciki yanzu.
Na'am.
Eh.
Sarki, duk da mun tambaye ka ɗazu ka ce farautar kere kake yi. Me ya sanya ga farautar tarko ga ta bindiga ka zaɓi kai ta kere?
Eh to ai ita ce mai sauƙi, tunda dama ba gada mutum yayi ba.
Na'am.
Ai ka gani ta zama ita ce mai sauƙin ka je ka yi.
Na'am.
Tunda satar jiki za ka yi ka je ka yiwo ka dawo ba tare da yauwa ba gadata aka yi ba.
Ba tare da an ya gane inda Gaskiya ne, gaskiya ne. To yanzu sarki, a ce sarki yana farauta har yanzu ko sarki, tunda mun ga girma ya kama, an ce wai ɗinya ta nuna amma ɗan bari ya makance. Ga dajin yayi daji amma kuma ga sarki ya tsufa. Ana farauta yanzu ko an haƙura an bar mana baya?
A ai shekara da shekaru na daina farauta. Ba na zuwa farauta. Ƙwarai da gaske ba na zuwa farauta. Dan ko banza na fi shekara 15 rabona da in je farauta, eh. Ba zan je ba kuma.
Sarki, yanzu akwai wanda aka jagorantar a wannan kujera ta haka, tunda in aka ce sarki, to sarki shine zai jagoranci tafiya, shine limami a cikin kowace irin tafiya.
Haka.
Idan sarki baya nan, za a samu wazirin sarki. Wani ne wazirin ka yanzu, tunda ka ce ka haƙura da farauta shekara 15 ta gabata?
A ƙwarai ko akwai Ɗahir Koko.
Na'am.
Eh, shine ya zama wakili na a wajen farautan nan yanzu. Su ne da samari su suke zuwa, su suka san abin da daji yake ciki.
Na'am.
Eh.
To sarki, lokacin da kana tsakiyar farauta, idan muka yi gabas, a ce da ina da ina sarki ya taka?
To, tunda dai ba gadatta aka yi ba, ba za a matsawa kai ba. Ba nisa ake yi kamar irin Yanda kake tunani ba.
Na'am.
A'a, ɗan daidai gwargwado ne mata ya sara.
Na'am.
Eh, shine iya farautar da ake, ba wai dogon zango ake yin ta ba.
Na'am.
Kamar ta neman uwa. Eh, ba irin da ake yi ba.
Na'am.
Eh.
Sarki, wani lokaci akan gamu da wahalhalu a cikin tafiyar farauta. Kuna cewa wai kowa ya bi ku zai taka kaya, kowa ya bi ku zai sha rana. Me ya sanya wannan abin bai cire maku son farauta a cikin zukatanku?
Na ita farauta ai don wata wahala ko wani abun nan ai baya cire maka ita daga cikin zuciyarka.
Na'am.
Eh, sai dai kawai dai wata kaddara kawai idan Allah ya sa dai kuma ka yi iya zuwanka, to shikenan ya zama ka yi iya zuwanka din ba za ka je ba. Amma tun dai in dai ka riga ka fara ta, ai ina ganin haka mutu ba za ka ji abin ya sire maka a rai ba.
Na'am. La hawla wala quwwata illa
A ce dai ka ce ka ji baka santa gaba ɗaya.
Na'am.
A'a, babu, sai dai kawai dai wani dalilin isa ba za ka taka kafa ka je ba.
Na'am.
Sai dai haka kawai.
Na'am.
Eh, amma ba wai dan wata wahala ko wani abu.
Sarki, ka ce kai baka gaji farauta ba, amma kuma ka mata takaka. Ya abin yake wurin 'ya'yanka da jikoki in suka ɗauki wannan gado, an gadon masu koko su ma dai su yi abin a sace kamar da kuka yi?
A lallai ba a gadon musu ba.
Na'am.
Sai dai in mutum raba zai yi fita ije ya yi wannan kuwa, amma dai haka dai tunda dai yanzu a da mun yi, yanzu ma kwabewa muke yi daga a fito a je a yi farautar. To don haka in dai namun ma shi ma in ya yarda ba za mu bashi ba, amma idan ya yi bijire kamar inda mu ma muka kau da kanmu daga gaya mana gaskiya da ake yi ya tafi, to wannan kuma Allah masani, sai dai mu yi addu'a Allah ya dawo da shi lafiya.
Me yasa ake maka taken cewa da Durwa da Duna da Jankari? Me yasa ake maka wannan kirarin, sarki?
Eh, saboda masu adawa da mu a lokacin sannan ake farauta shine ake kaɗa wannan.
Na'am. Na'am.
Eh.
Sarki, an sani da ana faɗa a jeji, faɗa sosai, ƙazamin faɗa. Mun yi wata hira da Lawan Eskila a shafin mu, yake cewa ko da aikin sulhu kaɗai Ado Bayero da Kwankwaso suka yi ma Allah, Allah na iya jin kansu ya gafarta musu. Saboda abu ne ake ta yi ba a san me dalilin shi ba, ana ta kashe juna, ana ta yi ma juna raunuka, suka kira suka ce a zo a zauna lafiya. Sarki, da lokacin da ake ta wannan kaka kaka da lokacin da aka zauna lafiya, wani lokaci ku jin daɗin rayuwa?
Ai zaman lafiya ai ya fi zama ɗan sarki.
Na'am.
Zaman lafiya ai ba wanda zai ki zaman lafiya, ai yanzu ya fi.
Na'am.
Ko ina za ka tafi sai ka fita hankalinka kwance, baka fargaba komai.
Haka.
Amma wancan lokaci da ake tafiya baka rasa wani abu wanda za ka kakara a gindinka ka riƙe wai saboda ko Allah zai sa ko za a samu saɓani.
Saboda gudun kada a samu matsala. Na'am.
To ai kaga yanzu ko sai ka tafi ko ina kamar za ka masallaci, baka fargaba komai. Ai kaga wannan ma babu laifi, kuma Allah ma ya gani, kuma Allah dama yana son su.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Sarki, wani kira gare ka ga sauran mafarauta na baya? Ku dai kun ce kun haƙura kun aje. Wani kira gare ka ga sauran To kun haƙura kun jefar.
Eh, mun haƙura ba ajiya muka yi ba, jefawa ma muka. Eh.
Wani kira gare ka ga sauran yara matasa irin mu wanda yanzu abin ke mu daɗi?
Eh, kiran da za a yi a kansu, su duba Allah, su duba Annabi.
Na'am. Na'am, sallallahu alaihi wasallam.
Su ƙaunaci Allah, su ƙaunaci Annabi, su kiyaye mutuncinsu da mutuncin harkar da suke yi.
Na'am. Na'am.
Su sa haƙuri a zuciyarsu, su sa son juna a cikin zukatansu.
Na'am.
Domin in baka duba kishi na mutuncinka ba da mutuncin abokin mu'amalarka ba, to ai ba za ka zauna da mutane lafiya.
Na'am. Haka.
In dai suna so su yi abun irin yanda ya kamata, kamar irin yanda muka yi, muke ganin in Allah ya da mun gama lafiya, to su sa dangana a cikin zuciyarsu.
Na'am. Na'am.
Banda gutsuru ma ta mutane, wani izo ice maka kaza, ka ce kai kuma shikenan ka hau ka zauna.
Na'am.
Ba za ka zauna ka yi binciken wani abu ba. To wannan shi ne ba daɗi, shi ne yake haddasa wa mutane fitina.
Sarki, ka san mafarauta Allah ya musu baiwa ta abubuwa da dama. Kuma a cikin baiwawakin nan da Allah ya masu sukan taimaki al'umma. Ita duniya yanzu ta koma wuri guda gaba ɗaya.
Haka ne.
Zaka ga kamar yanzu yadda muka yi wa Alhaji Abdullahi Tamado, kaga yana Saudiya, amma gashi ya gamu, ya ga kowa, kaga ya ga an yi hidima lafiya.
Ya gamu. Gaskiya ne.
Duniya ta koma wuri guda. Wani lokaci zaka ga mutane sukan haɗu da lalurori iri-iri wanda na rayuwa ne, ciwuka ne da sauran matsaltsalu na rayuwa. Misali, kaga wani diabetes ke damun shi, kaga wani ulcer ke damun shi, wani hepatitis ke damun shi, duk dai cututtukan da ke zagaye da rayuwar malam Bahaushe. To kuma ku mafarautan nan an tabbatar da cewa Allah ya yi maku nasibi na wasu daga cikin magunguna sanadiyyar bin dajin nan da kuke yi.
Haka ne.
Sarki, wani irin magani Allah ya hore maka wanda idan ka bayar ana fita kunya?
Misali a ce yanzu misali kamar mu ɗauka ulcer tunda ita ce gama gari, sai a ce saboda shi wannan shirin namu mutane suna kallawa ƙwarai, kuma suna idan aka ji mutum yana da wani magani na wata lalura za a iya taimako, to za mu iya ɗauko shi mu kawo shi ka kam har wurin mutum ya taimake shi.
Gaskiya ne.
Wani irin magani ne kake kallo Allah ya hore maka wanda ka ba da so ɗaya, so biyu, so uku, kuma Allah ya fitar da kai kunya a cikin waɗannan matsalolin da suke damun 'yan adam?
A ni gaskiya ba sarkin magani ba ne wallahi.
Ba sarkin magani ba ai. Ai ka fahimci abin, sarki.
Na fuskance ka da kyau.
Magani Magani yanzu duk mai zuwa daji, ko yau ya fara zuwa daji, in dai ya sati ɗaya ranar ito ta dawo, to aka yi sa a kila akwai ɗan ciyawar da zai iya baka ce wannan za ta yi maka maganin kaza.
Na fuskance ka da kyau.
Yanzu kuma duniya cike take da matsaltsalu.
Gaskiya ne.
Kuma asibiti sun kasa maganin wannan matsaltsalin. Wasu matsaltsalin ta hanyoyin ku ake samu a yi maganin su. Kuma Allah, kuma wannan Allah na cewa, manzo Allah na cewa sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya taimaki wani to Allah zai taimake shi.
Gaskiya ne.
Ma'ana duk wanda ya zama yana aka na taimakon al'umma, to shi ma Allah zai shiga cikin lamuransa. Wannan dalilin ya sanya duk in muka tattauna sarakan dawa mukan yi ƙoƙari mu ji wani magani ne mutum ya taɓa badawa, domin in mun ji mai irin wannan lalura za mu kawo shi kai tsaye. Mun samu lada, ka samu lada, shi kuma ya samu lafiya.
Gaskiya ne.
To shine dalilin da yasa ka ji mun yi wannan tambayar, sarki.
Gaskiya, gaskiya.
A daure a faɗi ko da ƙwara ɗaya ne. A'a, abin da nake nufi, sarki, ba wai a faɗi yadda magani yake ba.
Eh, a'a, na ga na sani, na san manufarka.
Yau a ce misali bakin gwargwado Allah ya hore mu abu kaza, idan Allah ya sa muka ba da aka zaraba, tun da dama Allah ke yi, to Allah na fitar da mu kunya.
Allah ke yi.
Shine kawai abin da muke buƙata mu ji.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To ni yanzu ina ganin zan iya maka ƙaryar wani guda ɗaya wannan nake ganin shi kamar magani ne kamar na sammu haka.
Na'am.
Eh, shi ne kawai nake ganin ko yanzu yanzu idan aka ɗebo shi aka jaraba, to sai a ga in Allah da an samu galaba bi iznillahi ta'ala.
Masu kallo, Jamilu Boshe sunana, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Idan yanzu kuka lalube mu, ga mu tare da Sarki Buniya. Kuma Sarki Buniya ya ce shi dai ba ma aje farauta ya ba, jefar da ita ya.
Na jefa wa.
Da haka ƙalubale gare ku na baya, a yi ƙoƙari a yi farautar nan yadda suka yi suka gama lafiya. Gashi dai kun gani girma ya kama shi, kuma an yi farautar nan lafiya an gama lafiya.
Alhamdulillah.
Muna fatan duk waɗanda za su biyo baya da irin mu da sauran abokanmu, muna fata yadda ku gama farautar nan lafiya, Allah Ubangiji ya sa mu gama lafiya. Wani abu ya ban mamaki, sarki, ka ce wai bari in ma ƙarya guda ɗaya. Ai hurhura ko ta Kirista ce ba ta ƙarya.
Ayo, ai abin da ya sa
Ai Allah ya baka wannan horin gashin, ai an riga an sallame ka, sarki. Ai duk wani arziki da duniya da lahira an ma shi.
Ai wanda yake kai baka gani ba.
Shi bakin gashi, ai shi horin gashi. An ce mutumin banza bayan shi.
Wannan gaskiya.
Ko mun tsohon mutum, in dai mutumin in kau ka gan shi da horin gashi, to in ka bibiya zaka samu akwai wata baiwa da Allah ya mai, ko da abin da shafi duniya ne.
Wannan gaskiya ne.
Abu na biyun ƙarshe, sarki, ita wannan tasha ta taso tun daga garin Katsina.
Daga Katsina.
Ta kawo wannan ziyara har garin Bacirawa, gashi har kowa gidanka.
Gaskiya ne.
Kuma kamar da ne maka bayani ɗan sarki, ni huwa da kake ana cewa ɗan autan mahalba, ban taɓa kashe komi ba.
Allah mai iko.
Sannan kuma sarki, da kake ana cewa ɗan autan mahalba, wuƙa nan kamawa take, reza kamawa take, duk abin da ka san mafarauci na tsoro. Wallahi sarki, nan wurin da kake gani ko ka biya ba ta kai ni tafshi ba.
Ashe.
To yanzu ga ni ga ka, sarki, yau dai in Allah da masu kallo za a yi wanda za a yi tsakanina da wannan kaka nawa a ƙarshe. Sarki, wani fata gare ka ga Alhaji Tamado wanda yake garin Saudiya?
Ina yi masa fatan alkhairi.
Na'am.
Yanda ya bar ƙasan nan lafiya.
Na'am.
In dai da rabon ya dawo ƙasan nan, Allah ya dawo mana da shi lafiya.
Saboda annabi.
Eh, Allah ya dawo mana da shi lafiya.
Amin saboda.
Allah ya ba da ikon mu ma mu je.
Na'am. Amin.
Eh, inda yake din ba. In kuma Allah ya taimaka ya ce mu ma mu to ya turo mana da kuɗi, mu ma Kawai sai mu tafi.
Sai kawai ku taho. To sarki, baka tunanin in ku je can kuma tunda abin in ya motsa kila akwai ɗaukakkun karnuka masu kashe barewa, a ce bari a dan taɓa harkar?
A'a, ai ba za a yi ba, ba wannan ta kai mu ba, ita za ta kai mu ba.
To shi kenan sarki, muna godiya da wannan dama da aka bamu. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a gama lafiya, Allah Ubangiji ya shirya zuri'a.
Amin. Amin da
Mu ma kuma muna fatan addu'a gare ka ga wannan harka da muka sa gaba. Ubangiji Allah ya sa mu hannu. Ka dai ga da ake tahiyar ba ƙarfi, to muna fata a yi mamu addu'a, Ubangiji Allah ya sa mu hannu a cikin wannan tafiya.
Allah ya ƙara buɗi.
To, amin.
Allah ya ƙara buɗi, abinda ake nema Allah ya bayar.
To, amin.
Allah ya yalwata.
To, amin.
Allah ya wadata.
To, amin.
Allah ya wadata.
Amin saboda Amin saboda annabi.
Eh, Allah ya ba da yanda za a yi. Eh, yanda kuke taimakawa kuke fito da mutane daga cikin ƙangi na jahilci, to Allah ya ganar da kowa da kowa, ku kuma Allah ya ba ku ladan yin haka.
Na'am. Na'am. Amin saboda annabi.
Eh, Allah ya saka da alkhairi.
To muna godiya, sarki.
Madalla, Allah saka da.
Muna godiya.